Qayyum shine ya wadatu da zatinsa ga barin komai. To in hada ha ɗin nan da ƙa ɗin nan, to rayuwa mai ƙarfi da ƙarfi mai ƙarfi in ya haɗu sai ya zama haƙƙu. Haƙƙu ɗin nan sai aka mai da shi, Allah ya mai da shi sunansa, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Sannan ya ɗauki wannan suna ya miƙa wa manzon Allah da ya aiko, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. Annabi shine gaskiya, bayan Allah shine gaskiya, to annabi shine gaskiya. Sai ya ɗauki wannan suna ya miƙa wa Qur'anin da aka aiko da shi ɗin nan, Alqur'ani, alhaqqu min rabbika. Sai ne sake ɗaukan wannan haqqu ya miƙa wa musulunci, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi. To haqqun nan guda huɗu: haqqu Allah, haqqu annabi Muhammadu, haqqu alqur'ani, haqqu musulunci. Wannan shine ainihin gaskiya. Dukkan wata gaskiyan da aka gaya maka kace gaskiya ne, in ka nuna wa ɗaya daga cikin haƙƙun nan ya ce ƙarya ne, to ƙarya ne. Ko duk duniya ta faɗa ta ce gaskiya ne, alƙur'ani ya ce ƙarya ne, to ƙarya ne. Annabi ya ce ƙarya ne, Allah ya ce ƙarya ne. Haƙƙu kenan. To wannan alƙur'ani shine gaskiya daga Allah. Shi alƙur'anin nan mu'jiza ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gagari larabawa da wannan mu'jizar, har yanzu ya zama gagarau a duniya. Waɗanda suka ce wai suna da ilimi, sun ci gaba wajen ilimi, har yanzu ba su kai inda muke ba. Don mu muna da mutumin da bai taɓa shiga nazire ko firamare ko sakandare ko jami'a, a'a, bai taɓa shiga ba, ko rubutu bai taɓa yi ba, amma sai ya fito da wani abu wanda yake duk duniya ba irinsa, shine alƙur'ani da sunna. Ulumul wara fi lafzatin min kalami, ulumul wara fi lafzatin min kalamihi. Dukkan ilmomin duniya daga lafazin manzon Allah aka same su. Amma bai taɓa yin kowace makaranta ba. Garinsu Makka ne, Makka ba malamai, bai taɓa yin tafiya ya koyo karatu ba, bai taɓa yin bakon malami ya koya masa ko rubutu dai bai iya ba. Sai da ya kai shekara 40 bai ce kowa komi ba, sannan aka sauka masa da wannan alkur'ani gagarau. Ya zama yanzu duk duniya ba littafi mai shafi 700 a samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi, ba littafi a duk duniya sai ƙur'ani. Kuma ba yaron a duk duniya sai ɗan musulmi. Wannan duka ana nuna mutane mu'jizar alƙur'ani. Walakin na aksaran nasi la yu'minun. Amma duk da haka, hadda wannan yawan abun mamaki, amma yawancin mutane ba su yarda sun yi imani da wannan alkur'ani na gaskiya ba a hannun annabin gaskiya wanda Allah gaskiya aiko shi da addinin gaskiya.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Wato kullum Ubangiji yana faɗa mana alqur'ani, walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Yawancin mutane ba za su yi imani ba, koko ba su da.